Assalamu alaikum jama'a, to ana wata sai ga wata. Jama'a, kun san cewa shekaran jiya ƙasar Ukraine ta kai ma ƙasar Rasha hari, inda ta yi nasara ta kai wani hari a cikin wani jiha da ake kira Zaporizhia. Wannan wuri kuma da ta kai ma hari wuri ne wanda akwai central nuclear, wato gidan nukiliya kenan. Ƙasar Ukraine ta yi nasara ta tarwatsa wani jirgi wanda aikin shi kawai shine aiki ne yake na yaƙi na nukiliya. To har yanzu dai ba a samu confirmation in radioactive, wanda idan an kai ma wurin nukiliya hari akwai wani gas da ke fito da ake kira radioactive. Wannan gas yana da babban haɗari sosai, saboda duk inda ya yaɗu, duk inda ya biyo, sai ya kashe mutane. To har yanzu ba mu ji hukumomin ƙasar Rasha su fito su ce akwai radioactive. Nan take kuma Ministre de la Défense na ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev, wanda Turawa suke jin tsoro, ya ce za su bincika su gani idan har babu radioactive. Idan har an samu radioactive, wato za su kai ma gidajen nukiliya na ƙasar Ukraine hari, sannan kuma za su tsallake ma ƙasar Ukraine, wato za su kai har cikin ƙasashen ƙungiyar NATO, wato duk wani central nuclear na ƙasashen ƙungiyar NATO za su bi su bambame su, kamar yadda aka rubuta. En cas de destruction catastrophique de la salle des machines ou des réacteurs d'une centrale nucléaire, il y aura un nouveau Tchernobyl. Medvedev sur l'attaque d'un drone sur la centrale nucléaire de Zaporizhia. Medvedev a déclaré la possibilité d'une frappe symétrique contre les centrales nucléaires ukrainiennes ou les centrales nucléaires des pays de l'OTAN en cas de destruction de la centrale nucléaire de Zaporizhia. To Allah Ubangiji ya kiyaye, saboda abin an fara kai hari a biske ga gidajen nukiliya, abinda ba a so cikin yaƙi ma ba a so a kai hari a cikin irin waɗannan wuraren, saboda wurare ne waɗanda idan an fara kai musu hari, to maganar gaskiya harkar ta ɓaci, saboda wuri guda idan ya hoshe har radioactive in ya fito, duk mutanen da ke cikin wannan yanki su babu su, sun mutu kenan. Allah Ubangiji dai ya ba mutanen da suke yin yaƙi akan gaskiya sa'a, waɗanda suke yi akan ƙarya kuma Allah ya tarwatsa su. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.
Akwai wani rahoto da shafin Benjamin Netanyahu, Firaministan ƙasar Isra'ila, ya saki a jiya kenan. Ya sake shi a jiya da yamma, a yammacin jiya, cikin murna da nuna nasara da Isra'ila ta samu a wannan tsibiri. Wani waje ne na tarihi, Befo something, suna ce mai Beauty Port something, sunan haka suke gaya mai a su 'yan ƙasar Lebanon. To wannan waje waje ne na tarihi sama da shekara 900 ana zuwa ziyara da sauransu. Waje ne da yake ƙarƙashin gwamnatin Lebanon, wani tsibiri ne a gefe a kudancin ƙasar Lebanon. Yana kusa da iyaka da ƙasar Isra'ila, baya wuce kilomita 4 zuwa 5. To akwai Kiristoci a gefen wajen da suke bauta, wanda sojojin Isra'ila sun shigo wannan waje cikin dare, inda suka kori al'ummomin da suke wajen, sannan suka kafa tutocinsu. To sai ya zamo abin nuna nasarar Isra'ila ga duniya da farin ciki, da nuna cewa suna farin ciki da wannan nasara da suka gashi sun fara kafa tutocin Isra'ila a wasu yankuna masu muhimmanci na ƙasar Lebanon. Duk da Hezbollah ta ce mu wajen bai shafe mu ba, ba mu da wani alaƙa da wannan waje, yana hannun gwamnatin ƙasar Lebanon, kuma in kun kafa wani abu gwamnatin ƙasar Lebanon ita ta yadda ta ba ku dama. To amma dai waje ne da an musu ƙofar rago. A ɗazu ma na ga wani hari mai muni da duka sojojin da suke area wajen wallahi sai da suka babbake duka, sai da aka yi musu drone din da ya saka musu ba ya tashi da su. To akwai damaki da rundunar Hezbollah take ba wa su sojojin Isra'ila su shigo wasu yankuna. In sun shigo, an tabbatar da sun shigo, sai a rufe ƙofa, sai kuma gawawwaki da kuma masu munanan raunuka. To bayan Netanyahu ya bayyana wannan gari da matsayin tuta da Golani something, rundunar Golani suka saka tutar su da kuma ta ƙasar Isra'ila ta nasara. To sai yake bayyana farin ciki da murna. To wani abu na gani, yana da kyau mu koma comment sai mu yi searching ɗin sunan, gashi nan Benjamin Netanyahu. In dai kai searching a Facebook kusan shine mai irin sunan, ga tambari nan na verification na account ɗin. To in muka bibi status ɗin za mu gano cewa wai 'yan Isra'ila a wane yanayi suke ciki. Abu ne na murna. An yi comment ya kai dubu kusan, an yi dubunnan comment a jikin shi post ɗin da Netanyahu ya. To a ciki akwai ɗaya daga ciki yake bayyana cewa wannan waje ba shi da muhimmanci a wajenmu, domin mu yau 'yan Isra'ila ba mu da damar fita mu je shaguna mai siyayya abin da za mu ci. Ba ma cikin farin ciki a lokacin da muke kulle a ƙangi na gidaje, kun kasa kare mu. Wannan ba nasara ce ba.
Ko kusa da nasara, a faɗuwa ce mai girma gare ku, ba abin murna ba. Ya ci gaba da cewa ku kuke farin ciki, mu ba mu san wani abu farin ciki ba ko wani abu na farin ciki. Abubuwan da suke faruwa yankuna ne da Isra'ila ta ba wa mazauna wajen daman waje ne na zalunci, waje ne, gidaje ne da wajaje na al'ummar Falasɗinawa da suke boda da ƙasar Labanan. Aka kore su, aka yi wasu kisan gilla, aka binne wasu a gidajen. Ƙarshe aka zo aka zaunar da shine ake cewa 'yan sharuguri, wajen da aka matsugunar da Yahudawa. Waje ne na mamaya dama. To sai zama an ba su garanti, ku zo nan, ba wani abu da zai taba ku, za ku yi rayuwa fiye da waɗanda suke babban birnin Isra'ila, saboda a raya wajen da mutane. In ba haka ba sai dai Isra'ila ta kawo rundunoninta, rundunoninta kuma suna cikin hatsari. Amma 'yan civilian ne, mutanen gari, an sai 'yan gwagwarmaya, su ba mutanen gari ne ba hadafinsu, a waɗanda suke zalunta su, suke so su ga bayan ƙasashen su da al'ummomin su, su ne abin harasu, ba civilian ba. To wa'innan civilian, mutanen gari da aka yi musu roman baka, za a kare su, za a yi musu duk abin da ya kamata. Yau su ne cikin razani da mutum ba zai iya fitowa ba sai abin da zai buƙata, amma ana kira an yi nasara, muna gab da ansha waje kaza. To shine al'ummomi sun bayyana ra'ayoyinsu sosai. Dan haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba kuma da sa 'yan gwagwarmaya addu'a. Nasara ta zahiri muna yi, to amma su da yake su suke da duniya, su suke da kafafen yaɗa labaran, in muna bibiyan gidajen jaridu da sauran kafafe za mu ta ganin labari daban, amma hakikar abin da yake faruwa, wallahi mu muke nasara. Fatan mu Allah ka ci gaba da dafa muna, Allah ka ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya, Allah ka ci gaba da taimakon raunana. Rahotannin da suke fitowa, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta kawo yanzu, cewa an tsagaita wuta, an dakatar da yaƙi a ƙasar Lebanon, in ji wa? In ji Trump, shugaban ƙasar Amurka. Labari na biyu ma dai, shi Trump ɗin ne a babban shafin shi da ke X ya bayyana cewa sun yi waya da shugaban ƙasar Isra'ila, wato Firaministan ƙasa kenan, Benjamin Netanyahu, inda sun tattauna cewa ya janye sojoji da aka tsara za a aika su ƙasar Lebanon, babban birnin ƙasar, da kuma rundunoni na mayaƙan sama. Akwai jiragen sama tun daga F series ɗin nan, an tanadi da dama, har da B2 bomber, wanda an yi tanadi a kamar yadda za mu gani a rahoton ƙasa. Amurkan ce dai, hannun Amurka ce gaskiya. Duka jiragen na Amurka ne, kuma duka bama-baman Amurka ne, kuma duka rundunar sojojin ƙarƙashin umarnin Amurka ne. A Isra'ila dai za ta yi aikin ne a aikace. Domin me? Domin a kai ga share Hezbollah a ƙasar Lebanon, a kai ga cimma babban birnin ƙasar Lebanon. Labari na ƙasa ma, kamar da Ramallah News ta kawo, ta bayyana cewa Trump ya bayyana cewa a janye wannan sojoji da za su tunkari babban birnin ƙasar Lebanon, Beirut, su je su yi bombing ɗin shi. Wayannan jirage da aka kawo hotunan su da za mu gani a ƙasa. Me ya faru? Trump ya bayyana cewa a dakatar da wannan har kuma a janye, kuma an tsaye da wuta gaba ɗaya daga yaƙin. A ɗazu Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi gargaɗin cewa in dai aka sake aka kai hari ƙasar Lebanon, arewa kudancin ƙasar Lebanon, yankunan da al'ummomi suke da kuma shi yankin da za a kai hari a babban birnin ƙasar ita Lebanon, Beirut, to Iran ta ba wa 'yan Isra'ila da suke arewacin ƙasar umarni kowa ya fice ya bar wannan yanki. Kowa ya fice ya bar wannan yanki, domin Iran za ta kai farmaki wajen, tunda an karya yarjejeniyar tsagaita wuta, don haka Iran za ta farmaki wajen. Sannan Iran ta bayyana cewa ta dakatar da duk wata tattaunawa da take da Amurka. Duk wata magana da ake tattaunawa, Amurka ta yarda da sharaɗi kaza, yanzu sharaɗi kaza ne ya rage. A Iran ma duka ta yi watsi da wannan tattaunawa, duka ta dakatar da su, saboda me? Ba a sa Lebanon ba a cikin yarjejeniya. Saboda ƙarfin ƙasashen Laraba, ƙarfin Amurka, ƙarfin Isra'ila, an ɗauke shi kacokan an tunkari Hezbollah. Duk da ƙungiya ce wadda ta samu rauni sanadiyyar ƙwace ƙasar Siriya, ta Siriya ake shigo da dukkan kusan makamai a kai wa Hezbollah. To yanzu tunda sun ba wa yaron su, yaron Isra'ila ne da Amurka da ƙasar Laraba, don haka ba wata hanya da ake samun isar da wannan kayayyaki. Sannan kullum ƙarfin su daɗa matsa wannan ƙungiya suke yi. Ga taimakon da take miƙa wa al'ummar Hamas da suke kare Falasɗin, ga ita ma ga ba hanyar shigowa da abuwa, ga gwamnatin ƙasa ita ma an sa ta matsa mata. Wannan yasa suke gani za su yi mata kwab ɗaya su zo su yi hare-haren da zai yi muni. To shine dama an ce mai ƙaramin ubangida ya wahala kenan. To amma su wa'innan babban ubangida gare su, maganar shi kaɗai da ya yi a yau ta dakatar da komai. Amurka a ruɗe Trump yake ta rubuce-rubuce yanzu. Na yi waya da Netanyahu, ai an dakatar da kowane hari, don haka an tsaye da wuta ma gaba ɗaya, an dakatar da yaƙin. To ku ci gaba mana.
Allah ka ci gaba da dafa wa 'yan gwagwarmaya, Allah ka ci gaba da riko da hannun 'yan gwagwarmaya, Allah ka ci gaba da dafa wa jamhuriyar musulunci akan tsayawa da taiwa wa'annan raunana 'yan gwagwarmaya. Domin yanzu su manyan kafafen yaɗa labarai maganar da suke, ai Iran ita ta ingiza su, don haka ta ƙyale su. Ta ingiza Hamas, ta ingiza Hezbollah, ta ingiza Yemen, ta ingiza Syria, maganganu dai na shirme. Wanda an san hadafi ne na Isra'ila, babban Isra'ila nan duk ƙasashen nan sai ta ci su, sai ta mamaye su, har Madina, har kabarin manzon Allah sun ayyana sai sun ci shi a matsayin babban Isra'ila. Sun san mission ne da aka tsaro shi shekaru ɗaruruwa wanda kuma suke so su tabbatar, amma duk ba a kallon wannan. Saboda ƙasar da ta ke taimakon waɗanda suka hana Isra'ila cimma wannan burin nata na babban Isra'ila. Allah ka ci gaba da dafa 'yan gwagwarmaya.
Duniya akwai tantirai. Wani bidiyo da kuke gani a ƙasar Faransa ce, ƙasar Faransa kenan, bayan wasa da ya gudana. Da ƙarshe abin rigima ya koma, an ƙona motoci, an ƙona kadarorin mutane. Kurin wannan ya riƙe irin abin da ake harbawa na me yake cewa, in ana murna da za ga ana dan harba wasu lili, wasu menene, su menene, gashi nan dai. Ya riƙe ya buɗe wa ma'aikata da kwantar su zama yana ta harba masa shi. To akwai tantirai a duniya. Ƙasar Faransa ba ta taɓa samun nutsuwa ba. Ba ta samu nutsuwa ba. Wannan rahoto na biyu, munafukan ne suka fito. Munafukai ne. Yaushe rabon da Isra'ila a yi zanga-zanga akan harin da ake kaiwa Lebanon cewa ba sa goyon baya, ko da ake kaiwa Palestine? Amma harin da Hezbollah ta kai jiya, sai da Prime Minister Isra'ila ya kira taron gaggawa na farko. Na biyu, ga yau sun fito kan tituna suna zanga-zanga, suna adawa. Saboda munafunci. Kuma duk harin da ake kaiwa Lebanon ba sa fitowa saboda sun ji shiru. Saboda Hezbollah tana faɗa ne, tana kai sojoji ba tare da 'yan cikin garin sun sani ba, amma ana fara kaiwa cikin garin hari ga sun fara fitowa. Shi yasa ban yarda da zanga-zanga, munafukai ne.